Aƙalla mutane 2,583 aka kashe, sa'annan kuma aka yi garkuwa da mutum 2,164 a zangon farko na wannan shekarar ta 2024 da muke a ciki. Kuma wannan alƙaluman na ƙunshe ne a cikin rahoton Beacon Security and Intelligence Limited mai dubo akan sha'anin tsaro a faɗin ƙasar nan. Rahoton ya ce adadin waɗanda ake kashewa a faɗin ƙasar nan ya zarta adadin mutanen da ake yin garkuwa da su tun a farkon wannan shekarar a tsakanin Janairu zuwa Maris ɗin wannan shekarar ta 2024. Rahoton ya kuma cewa kashi 80 cikin 100 na waɗanda ake kashewa da kuma kashi 94 na wanda ake yin garkuwa da su daga arewacin ƙasar nan suka fito. Rahoton har ila ya ce akalla mutane 28 ake kashewa da kuma yin garkuwa da mutane 24 a kowace rana a faɗin ƙasar nan. A cewar alƙaluman da kamfanin Beacon ya fitar, daga cikin mutanen da ake kashewa tsakanin watan Janairu zuwa Maris, sanadiyan hare-haren 'yan bindiga da rikicin manoma da makiyaya da kuma ayyukan ƙabilanci, da adadin waɗanda suka mutu a arewacin ƙasar nan ya fi yawa, inda a shiryar arewa maso yamma mutane 793 suka mutu, a shiryar arewa maso gabas mutane 681 ne aka kashe, sannan kuma a shiryar arewa maso tsakiya kuma akwai mutane 596 da suka rasa rayukansu. A yankin kudancin ƙasar nan, shiryar kudu maso yammaci mutane 194 ne suka rasa rayukansu, sai kuma shiryar kudu maso kudu da ke biye da ita da mutum 161, yayin da shiryar kudu maso gabas ke da mutane 158. Ɓangaren garkuwa da mutane, daga cikin alƙaluman da kamfanin na Beacon ya fitar da ya nuna cewa an yi garkuwa da mutane 1,297 daga shiryar arewa maso yammacin ƙasar nan, mutane 421 a shiryar arewa maso gabas, yayin da mutane 330 daga shiryar arewa maso tsakiya, da mutane 30 a shiryar kudu maso yammaci, sai mutane 66 a shiryar kudu maso kudanci, sai kuma mutum 20 a shiryar kudu maso gabas. A cewar rahoton, jihar Borno ce ke kan gaba wajen asarar rayuka, inda mutane 517 suka rasa rayukansu, sai kuma jihar Benue inda mutum 313 suka mutu, sai jihar Katsina inda mutum 252 suka mutu, sai kuma jihar Zamfara inda mutane 212 suka mutu, sai kuma jihar Kaduna inda aka kashe mutane 206. A ɓangaren garkuwa da mutane, jihar Kaduna ce ke kan gaba akan wannan matsala a zangon farko na wannan shekarar, wanda alƙaluman suka nuna cewa a tsakanin watan Janairu zuwa Maris aka sace mutane aƙalla guda 546. Zamfara ma an sace mutane guda 447, sai jihar Borno da ke gabashi inda aka sace mutane 340. Jihar Katsina tana da mutane 252, sai kuma babban birnin tarayya Abuja inda take da mutum 102. Wannan rahoton na Beacon Consulting ya ci karo da maganganun mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman Malam Nuhu Ribadu, inda yake cewa an samu gobe mai kyau akan matsalar sha'anin tsaro a faɗin ƙasar nan. Hakanan ma a farkon wannan watan babban ministan tsaro na ƙasar nan Muhammad Badaru Abubakar ya ce ana samun kyakkyawan sakamako a ƙoƙarin da ake na fatattukar ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar nan, musamman a arewaci. Akan haka, ku aiko mana saƙonnin kai tsaye akan lambar wayar da yanzu haka take kan akwatin talabijin ɗinku. Kai idan kuna so za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya, ku aiko mana saƙonni, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku iya samu a yanku na salula. Muna sauraron ku.